Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 46. Jimalo tun lokacin da ta fara ƙoƙarin kare kanta da hanyar yakushinsa da cizo, amma kamar tana tunzura shi. Yanayin da ta ga ya juya ya koma zaki, sai ta shiga wani irin yanayi. Har ta fara tunanin anya ya kaftin ɗin ne ya juya koma haka. Tun tana gane lamarin har ta fara fita cikin hayyacinta, amma bai saurara mata ba. Sai da ya tabbatar da ya saukar da duk wani buƙatar sa kanta. Bai san lokacin da ya ɗauka ba, haka zalika baya tunanin ya san abin da ya aikata. Shi da ya buɗe idanunsa ya fahimci ya yi aika-aikar da baya fata ya kasance a zahiri ba mafarki ba. Yana fatan abin da ya faru daga zuwa birthday party ɗin Misty har abin da ya kunna hasken lantarki ya gani ya zama ya kaya ce ba a zahirin gaskiya ba. So yake idanunsa su daina yaudararsa. Suna gaya masa da gaske Jummalo take kwance a halin rai kwakwai mutu kwakwai, yana son ya gane shi ya aikata haka. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu daura. Kaftin ya yunkura zai miƙe, amma sai ya ji gabaki ɗaya jijiyoyin jikinsa ya riƙe. Wani irin ciwo ya ji jikinsa ya masa, domin ko hannunsa ya kasa ɗaga. Shi kansa wannan lokacin baya tunanin yana da lafiya, don jikinsa duk ya jiƙe da zufa. Hannu ya kai zai taɓa Jummalo da yake tunanin in har bata mutum ba tabbas ta suma, don haka yake ganin numfashinta ya cak. Baya tunanin akwai numfashi a jikinta. Kaftin sai ya rasa ya zai, domin duk yadda ya yi ƙoƙarin miƙe abin ya ci tura. Tun yana ganin lamarin wasa ne, amma sai ya ga ya fi ƙarfinsa. Hankalinsa ya tashi ganin halin da take ciki kuma ba shi da halin taimaka mata. Shi kansa da zai samu wanda zai taimaka masa ya miƙe ɗin so yake. A karo na biyu yake ƙoƙarin ya fara miƙewa don ya ɗauki waya ko kalmar kira ya kawo musu ɗauki, amma sai ya kasa, domin ko da ya miƙe sai ya ji ya yanke jiki ya faɗi. Kaftin ya tabbatar Lubaina kashe shi ta soyi, ganin ko da ya biya buƙatarsa har yanzu bai daina jin wani irin azababben ciwo ba. Gashi jikinsa ba ƙarfi, ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya. Ga Jummalo da take kwance babu rai cikin mawuyacin hali. Kallon windo ya daidai lokacin da ya ji kiran sallah, mamaki sosai domin ya kama ce ake tayarwa ba kiran sallah ba ma. Sai ya tabbatar da ya yi kisa kawai in har tsawon daren ya ƙara shi ne a aiki ɗaya. Tunanin yadda Jummalo za ta ɗauki abin da su daɗi ya damu hankalinsa sosai. Yana kwance a wannan yanayin ya rasa abin da zai, dan sau uku ya ƙoƙarta tashi amma ya kasa. Wayar Jummalo ce ta yi ƙara alamun ana kira. Sauri ya kalli inda take jin ƙarar kusa inda yake ya yanke jiki ya faɗi. Sai da aka yi kusan kira sau uku sannan Allah ba shi iko ya danna gurin kira ba tare da ya iya ɗaukar wayar ba. Daga ɓangaren da aka kira anti ce, cikin mamakin halin da ya sanya bata kira ta ta sanar mata da kayan da take so ɗin ba ta zaɓa. Don tun jiya suna jiranta amma har mai kayan ta gaji ta zaɓi wasu daga ciki. Cewar in ta kira sai ta nuna mata ta ɗauki wanda take so, amma har dare bata kira ba. A lokacin da ta ƙara kira shine lokacin da Jummalo ta kashe waya, wanda bata kunna ba sai da ta tashi bacci ta yi wanka ta kwanta. Bayan ta yi sallah, mai kayan ta tura mata da text tana tambayar ko Jummalo ta zaɓa ɗin, sai ta zo da safe ta karɓi saura. Ta wuce wani unguwa da take son yin sammako. Kan haka kiran mai kayan ya sanya anti ta kira, amma har ta yi ringin uku babu wanda ya ɗauka. Sai da ta kira a na huɗun kaftin ya ƙarfin halin ɗauka. Jin an yi shiru sai ta ce, "Safiya, Safiya, ina ta jiran ki ki kai wa kaftin ɗin ya zaɓa sai kika shanya ne? Ke ga ki mai miji ko?" Ta faɗa cikin barkwanci. Jin bata yi magana ba sai anti ta kalli wayarta, amma tunaninta ko bata ɗauka ba ne. "Safiya, kina ji na?" Ta yi tambayar da sauri. Kaftin da yake ta ƙoƙarin yin magana amma ya kasa, sai ya daure ya nishi don ta gane shi ne. Nishin ya sanya ta fahimci shi ne. "Kaftin, lafiya, mai ya faru?" Ta yi masa tambayar cikin tsananin ruɗani, don a tunaninta kawai ɓarayi ne suka shigo musu. Jin ya yi shiru sai numfashinsa da yake sauka ya ƙara tsorata ta. "Don Allah ka gaya min me ke faruwa ne?" "Anti, anti, muna cikin wani hali." Ya yi ƙoƙarin haɗa kalmomin ya furta. "Me ya faru, ba ku da lafiya ne?" Ta yi tambayar cikin tsoro. "Anti, ba ɓarayi ba ne, don Allah yanzu ki zo Abuja." "In zo Abuja? Me yake faruwa? Ina Safiya?" "Anti, akwai matsala. Komai ya faru. Muna cikin wani yanayi, don Allah ki zo." Ya furta da muryar da ya tabbatar mata da akwai matsalar. Sannan ya gaji da amsa tambayoyin. "Don Allah ka gaya min abin da yake faruwa. Anti, Safiya na cikin wani hali don bana tunanin tana numfashi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tara numfashinsa cikin tsananin ƙaraji. "Lafiya, mai kai mata?" Ta furta a razane. Ganin bai amsa ba sai ta ɗora da cewa, "Ko laifi ta maka ka doke ta?" "Anti, don Allah ki adana tambayoyinki sai kin zo. Domin zuwanki wataƙila ya sa ki taimaka mata, ina tunanin su matai." "Na shiga uku kaftin. A tunani na kun shirya, hankali na ya kwanta, shi an bar baya da ƙura. In har kai kuskuren kashe ta, ko mahaifinka ba zai ƙyale ka ba." Ta furta cikin tsoro.
Don san bata kawo tunanin abin da ya faru ba. Ko me na aikata, shirin Lubaina ne. Lubaina ta ƙara min wani abu, anti, a karo na biyu, kuma wallahi ba zan ƙyale ta ba. Amma yanzu ba lokacin magana ba ne, muna buƙatar ki zo. Don Allah bayan Baba Sa'idu kar ki gaya kowa inda za ki zo, har su Daddy da Mommy, ya zama sirri. Jinjina abin da ya ce ta yi cikin jimami, sannan ta ce masa insha Allah yanzu zan kamo hanya. Kashe wayar da ta yi cikin damuwa, ganin ya kasa amsa mata sai nishi yake, don ko yadda ya maganar ya tabbatar mata da yana cikin damuwa. Kaftin juyawa ya cikin damuwa yana kallon Jamalo da haske ya fara haske cikin ɗakin, wani irin tausayi ta ƙara bashi. Ganin busasshen hawaye a fuskarta, sannan fuskarta ta yi faiwa alamun ta ci kuka har ta gaji. Shi kenan Lubaina ta haɗa shi da ita. Ya san cewa duk abin da zai ce mata ba za ta taɓa fahimta ba. Shi kama yadda yake jin kunyarta baya tunanin zai iya fuskantar ta. Don wani irin kunyarta mai girma yake ji a cikin zuciyarsa. Yarinyar da ta ɗauke shi tamkar yaya, shi ne yau ya aikata mata haka? Da ma a ce iya karɓar sadakinsa kawai, amma ya san cewa yadda ya haƙe mata in har bai nakasa ta ba, tabbas ya je mata rauni mai girma. Shi kenan girma da mutuncinsa da take gani ya zube. Ya san da wuya Jummalo ta ƙara tunanin zama da shi ko da mafarki ne. In ko haka ne, tabbas Lubaina ta rama fiye da abin da ta yi masa. Domin a yadda yake jin tsananin soyayyarta yana shiga cikin zuciyarsa har ya gwammace ta aikata abin da suka shirya a karon farko. Tunani yake in har babu ita a rayuwarsa a yanzu zai iya numfashi? Zai iya rayuwa bayan yanzu yana jin ta zama hanta da jini a cikin rayuwarsa? Abu ɗaya sani wanda zai iya aikata da zai rage masa damuwa shine in har ta buƙaci ya rabu da ita, to zai hakan zai sanya ta ƙara bashi wani matsayi a zuciyarsa. Zai nisa da rayuwarta ya fita cikin duniyarta, bai damu da duk halin da zai kasance ba in har hakan zai sanya ta samu farin ciki. A lokacin da anti ta fito don ta yi wa Baba Sa'idu bayani, sai ta tuna da baya gari, yana Lagos. Da sauri ta koma cikin ɗaki ta ɗauki wayarta, don haka ya fi mata sauƙi yadda za ta iya tambayarsa ba tare da kowa ya ji ba. Ya cika da mamaki da ta sanar masa. Shiru ya sai kuma ya ce, amma kin tabbatar da lafiya? Wani batun lafiya, baban Hanifa, yarinyar da ta suma? Sannan shi kuma ba zai iya kai ta asibiti ba fa. Ikon Allah, to sai ki hanzarta da sauri ki shiga ƙaramin mota yadda zaki sauri. To shikenan, sai na dawo. Allah ya tsare, ya furta tare da sauke wayar. An ta cikin kankanin lokaci kuwa ta shirya, sannan ta fice bayan ta yi musu sallama. Motar da ta hau gudu take sosai, hakan ya sanya ta ji ɗan sauƙi, amma duk da haka ta ganawar motar. Kalim tun da ya bar kaftin sai kuma ya kasa samun nutsuwa. Ya kira wayarsa ya fi sau a ƙirga, amma kaftin bai ɗaga ba, hakan ya ƙara sanya masa damuwa sai ya ci gaba da kira. Yawan kiran ya sanya Umaima ta fara jin haushi don a tunaninta budurwa ce. Tsaki ta ja ganin ya ajiye wayar cikin takaici. Ko ma waye kake kira, ya kamata ka haƙura in har ba baka da gaskiya ba. Wani kallo ya sa mata ganin yadda take cika, sai ya ƙara tabbatar masa da wasu matan da ba su da dogon tunani. Wani lokacin tunaninsu duka suke ajiyewa kan kishi. Wayar ya ƙara ɗaukowa ba tare da ya ce mata komai ba. Hakan ya sa ta shaƙa da ganin ya ƙara kira ba ɗaga ba. Sai kawai ta shammace shi ta fusge wayar. Mamaki sosai ya kama shi har ya gaza furta kalami, ya zuba mata na mujiya. Kuma maganin wanda yake kira sai kunya sosai ya kama ta. Kallonsa ta yi idanunta a ƙasa. Ba ni wayata, kuma shine na ƙarshe daga yau, domin ni ba yaronki ba ne da zaki ringa sanya idanu kan wayata. Kai haƙuri, na ɗauka. Tsaki ya ja ya shige ciki ba tare da ya tsaya sauraron ta ba. Ana haka ya sa ta miƙe cikin takaicin yadda take kasa ɓoye kishinta, musamman da yadda yake ƙoƙarin kiyayewa. Ɗaki ta bi shi tare da zama gefen gado ganin har lokacin yana kira. Ka yi haƙuri, soyayyar ka ce ta sanya nake haka. Ganin shiru bai amsa ba sai ta kama shi za ta haɗa da jikinsa. Umaima, ina cikin damuwa. Please, don Allah ki rabu da ni. To me ya faru da ya kaftin da kake ta kiransa? In ka matsu ba sai ka shiga gidansa ba? Tsaki ya ja don bai san ya shiga, bai san yanayin da suke ba. Abu ne na aikata nake ta damuwa. Kwashe lamarin ya dai ya sanar mata. Jim ta sai kuma fuskar ta ya bayyanar da farin ciki. Abin da kai mai kyau ne, domin in har suka yi mu'amala aure dole su haƙura, su bayyana wa junansu ƙaunar da suke wa kansu, kaka sai su zauna lafiya. Haka ne, amma ki fahimce ni, shi kaftin Lubaina ta ba shi maganin ƙarfin sha'awa ne, ina tsoron kar ya cutar da ita. Haka ne, kuma a nan gidana da ta zo na bata maganin mata, za a iya samun matsala musamman ita Safiya. Ina ga ko za mu je gidan, ya tambaye ta idanunsu a kanta. Abin da ya kamata kenan, bari na sanya mayafi. Oke, ya ce tare da mayar da hankalinsa kan wayarsa ya ci gaba da kiransa. An ta lokacin da ta ga sun yi so, ta yi mamaki gudun da direba ya yi. Wataƙila don ta matsu ta buɗe idanu da ta ganta Abuja ya sa ba ta gane gudun da direba ya ringa kwararawa ba. A lokacin da ta iso ƙofar gidan ta kira wayar Jamalo Amma kaftin bai ɗaga ba. Ganin haka sai ta hau dukan gate ɗin gidan kamar za ta balla. Da sauri Solo ya taso cikin masifa yana kumfar baki ya buɗe. Amma ganin Anti sai cika da mamaki sosai. Nan take fara tunanin ko akwai abin da ke damun masu gidan, musamman da kaftin bai fito masallaci ba. Kuma tun jiya da ya dawo bai ƙara jin motsinsa ba. Barantana Jummalo da tun da ta dawo gidan su Kalim bai ƙara ganin ta ba. Anti da sauri ta shige cikin gidan, zuciya tana bugu. A lokacin bayan sun gama waya, kaftin bacci mai ƙarfi wanda ya kasa hana kansa ya ɗauke shi. Bugun ƙofar da Anti ta yi na falo barkar da shi ta yi, ga mamakinsa sai ji ya iya miƙewa har ya zauna. Rigar sai sanya ya sauka ƙasa, sannan ya zauna yana mayar da numfashi sai ga cewa wanda ya gudun ban falaki. Da sauri ya sanya wa Jummalo doguwar rigarta kafin Anti ta shigo, sai da ya sanya mata ya lura da jinin da Jummalo ta zubar. Wani irin zufa ya keto masa har bai san lokacin da ya je ya tsana kansa ba. Anti da ta shigo cikin tsananin tashin hankali tana faɗin, "Kaftin, mai faru? Ka sanya na cikin wani hali." Ta kasa ƙarashe maganar ganin yana zaune a gefen gadon cikin wani irin yanayi. Fuskarsa kawai zaka kalla ka tabbatar da shi kansa ba shi a cikin nutsuwarsa. "Kaftin, ka tsoratar da ni, mai ya faru? Ina Safiya?" Ta yi masa tambayar cikin damuwa. "Anti, na aikata kuskure, na yi kuma abin da zai sanya Safiya ta tsane ni." "Ina take, mai kai mata?" Ta yi masa tambayar da sauri. Da idanu nuna mata ita, sai ta bi inda yake kallo cikin tsananin tsoro. San bata lura da mutum kwanciya a lulluɓe ba, har sai lokacin da ya nuna mata. "Kaftin, mai faru da ita? Ba ta da lafiya ne?" Ta furta tare da ƙarasa inda take ta janye bargon. "Safiya, ki tashi ki gaya min me ya faru da ki." Ta ce ganin kaftin ya kasa faɗa mata. "Safiya," ta kira sunanta da ƙarfi tana girgiza ta. Da sauri ta tsaya cak, hannunta na rawa ganin jini a jikinta. Kallon kaftin ta ganin yadda ya sai ka ce kwarto a hannun mata. Kunya na dama da na sani suka lallabe shi. Sai ka ce wanda ya aikata wani zunubi. Anti sai ta fara lalaban jikinta domin tunaninta wuƙa ya cika mata, amma bata ga komai ba. Hakan ya ɗan ƙarfafa ta har ta samu ƙarfin gwiwar tambayarsa cikin garaji bayan ta cakume shi. "Kaftin, mai kai mata?" "Anti, shirin Lubaina ne. Wallahi ko kaɗan ban yi niyyar na san Safiya a matsayin ya mace ba," ya furta cikin wata iriyar murya kansa a ƙasa. Dukar da kansa ya yayin da anti take bin sa da kallon mamaki saboda halin da take ciki, sai bata ji kunyar abin da ya aikata ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta tare da mayar da bargon da sauri, sai kawai ta wanka masa mari cikin tsananin tashin hankali. "Kaftin, kana da hankali? Kashe ta kai niyyar yi?" Ta yi masa tambaya da ƙarfi. Gani ya kasa cewa komai sai ta ƙara kallonsa ta ɗora da cewa, "Mai Lubaina ta maka kai mata wannan fyaɗen? Domin kaftin, wannan ya wuce tarayya na aure." "Anti, magani ta zuba mini, suka haɗa baki ita da abokina Musti suka kawo wata karuwa da nufin su ɗauki tsiraicin musu yaɗa a social media, amma Ubangiji bai ba su sa'a ba. Shine muka gano shirinsu bayan na sha magani. A daren jiya har magani muka je da Kalim likita ya bani, amma a banza. Cikin daren na ji zan mutu, shine na haike mata." Ya ƙarashe maganar cikin hawaye yana da na sani, sannan ya ɗora da cewa, "Anti, jiya na yi da na sanin aikata zina da na yi. A daren jiya na yi alawadai da kuma fatan shirya ga duk mutanen da suke aikata zina a duniya. Zina babban masifa ce da aibu a cikin rayuwar mutum. Saboda zinar da na yi da Livaina ta kasa jurewa har ta yi tunanin watsa tsiraici na a cikin duniya. Ba ta yi tunanin halin da zan kasance da makusantana ba. Burinta ta rama abin da na yi mata, duk da cewar da a ce hakan ya faru da yanzu na zama mujiya a cikin al'umma. Amma kuma abin da ya faru ɗacinsa daidai yake da halin da zan shiga in har bidiyon ya watsu. Anti, na kama da soyayyar Safiya, amma na san na rasa ta. A daren jiya tana kuka tana roƙona, amma na kasa haƙura. Na san cewa daga daren jiya ta tsane ni." Ya ƙarashe maganar yana hawaye. Jikin anti sai ya sanyi jin yadda yake maganar, wani irin tausayin sai ya kama ta. Da sauri ta kama shi sai ya zauna. "Anti, ki sanya mata kaya ku tafi asibiti da ita, sannan a turo mani likita ya sanya mini ruwa. San ban jin ƙarfin jikina," ya furta yana rumtsa ido. Jin maganar su Kalima falo sai anti ta maza ta sanya mata kaya. Kiran Umaima ta kan ta shigo ta taimaka mata. Gana haka kaftin ya fito cikin kunya sosai. Kalim ne ya taso da sauri ya tare shi ganin zai faɗi. "Lafiya? Me ya faru tun jiya nake kiran wayarka?" "Babu lafiya domin na aikata babban kuskuren da zai sanya Safiya ta yi min nisa." "Me ya faru?" Ya ƙara mishi tambayar a karo na biyu. "A daren jiya na kasa bacci, komai ya faru. Safiya tana cikin wani hali." Kafin ya gama maganar sai su anti suka fito da ita. Kalam sai jikinsa ya sanyi har ya ji babu daɗi ganin gurguwar shawarar zuciyarsa da ta bashi. Yadda kaftin ya dawo shi ya ƙara tayar masa da hankali. Ya san akwai matsala domin yadda ya haike mata wataƙila ta tsane shi ko kuma ta fara tsoron shi. Nan take nadama ya lulluɓe shi. Domin in haka ya faru ya zai da kaftin da yanzu ya sanya a rayuwarsa babu abin da yake so sama da ita. Ya kalli kaftin da ya bi su da ido cikin damuwa har suka fice.
Sai kuma ya dawo da kallonsa gare shi, "Please, ni ma ka kira a sanya mani drip, bana jin ƙarfi a jikina. Mu je asibiti, na ga ka weak." "No, ka kira doctor, ba zan iya zuwa ba," ya ce tare da kwanciya kan kujera ya runza idanunsa. Kalim kallon tausayi ya bi shi da shi, sannan ya ciro wayarsa a gaban aljihu ya fita. Antu suna zuwa asibiti aka karɓe su. Amma ganin case ɗin kamar na fyaɗe ne, sai likita ya buƙaci jami'an tsaro. Sai dai Kalim ya je ya kira su domin kaftin yana kwance an sanya mishi drip. Zuwan sanan take aka bata kulawa sosai. A lokacin da ta farfaɗo, ƙara ta kwala tana kankama jikinta tana faɗin, "Wayyo, don Allah ya kaftin, kar ka cutar da ni." Anti ce ta yi saurin ƙarasa gurinta, ta riƙe ta jin abin da take ta cewa. "Safiya, ki nutsu, kina asibiti ne fa tare da ni." Anti ta furta tana girgiza ta, amma kamar tana ƙara zuga ta. Ganin haka Umaima ta ruga da gudu ta kira likita. Da sauri ya shigo ya mata allura. Bata jima ba ta koma bacci. A hankali bayan ta daina suruta. Kaftin yana kwanciya a gida, drip na shiga cikin jikinsa, amma san baya jin daɗin saukar ruwan a jikinsa. A baki ɗaya duniyar ta yi masa zafi. Tunanin in ta farka da wani irin ido zai kalle ta, domin ya san Jummalo ba za ta yi masa sassauci ba. Ganin ya runtse idanunsa ya shiru, sai Kalimi ya masa magana ya fita. Ita yi wa umarni da ya kawo masa abinci. Bayan ya kawo masa, duk yadda ya da shi ya kasa shan koda ruwan tea, duk da yunwa da yake ɗawainiya da shi. Ya rasa samun nutsuwa a zuciyarsa. Ai da damuwa yake cikin zuciyarsa, buƙatarsa kawai ya ga halin da Jummalo take ciki. Ganin ya ƙi cin komai sai ya ƙyale shi zauna yana kallon sa. An ta zauna a gaban Jummalo da take kwance take bacci. Hannu ta sanya ta share mata hawayen da ya taru a gefen idanunta. Sosai ta bata tausayi gane da ta rame daga jiya zuwa yau. Ta daɗe tana addu'ar wannan ranar, amma bata zuwa irin hakan ba, domin bata san yadda Jummalo za ta ɗauki lamarin ba. Ta so a ce wannan ranar ta zamar mata wacce ba za ta taɓa manta ba. Kaftin ya karɓi budurcin ta cikin tattali da rarrashi har ma da so da ƙauna, amma ga yadda abin ya juya. Tana zaune tana ta karanta wasiƙar jaki har ruwan da aka sanya mata ya ƙare. A lokacin da ta farka na biyu, shi ma dai da kuka ta farka. Ganin ta farka likita ya shigo ya tabbatar musu da sai an yi mata ɗinki. Duk da tausayinta da take yi, amma hakan ta amince aka kai ta ɗakin da za a yi. Duk dauriyar Jummalo sai da ta nuna rakinta, domin ta ci azaba ba kaɗan ba. Kafin a fito ɗakin da ita, Allah kaɗai ya san iya zagin da ta yi wa kaftin a zuciyarta. Ashe dama yaudarar ta yake yi? So yake cutar da ita? Tambayar da ta ringa kanta kenan cikin rashin amsa. Saboda tsabar kuka kuwa muryar ta hadushewa ta yi. Da aka fito da ita sai ta kama hannun anti ta riƙe cikin zubar hawaye. "Anti, kin ga abin da kaftin ya yi min ko? Dama zuciyarsa yaudara ce, ba aikin soja zai koya mini ba. Anti, mai ne masa ya cutar da ni haka?" Anti shafa kanta ta cikin tausayi. "Ki shiru Safiya, kaftin ba shi da nufin ya cutar da ke, kuma zuciyarsa alkhairi ya nufin miki. Dama na san bayan shi zaki goya, duk da niyyar kashe ni da zai soyi. Allah ya isa, mugu azzalimi, kuma na rantse na gama zama da shi. Ina warkewa zan gaya daɗi, dole ya sake ni." Da ƙarshe maganar da muryar kuka. Kaftin da yake tsaye bakin ƙofa da lokacin da ruwan da aka sanya mata ya ƙare ya gaza sukuni. Duk da tsananin kunyarta da yake ji, amma idanunsa ita kawai suke buƙatar gani. Domin ko ƙarfi ba shi da shi a jikinsa, ba zai iya zama a gida ba, tana cikin wani hali. Don haka ya ƙoƙarta ya zo ko leƙenta ta windo ya yi, amma sai ya ji hakan ba zai gamsar da shi ba. Don haka sai ya buɗe ƙofar zai shiga. Ba sa shiga ya tsaya cikin tsananin tashin hankali. Kalmar muguwa zalumi da ta kira shi da shi sun yi masa zafi fiye da laifin da Labaina ta aikata. Amma da ya auna abin da ya yi mata a mizani, sai ya ga ya cancanci duk wani mummunan kalma da za ta jefe shi da shi. Shi kansa ya san ya yi abin da bai kamata ba. Domin ko ba matarsa ba ce ya je mata a yadda ya je wa Jummalo, sai ya fuskanci ƙalubale, barantana Jummalo wacce take sabon shiga. Yana tsaye a ƙofar shiga cikin asibitin riƙe da ƙofa cikin damuwa. Har ya juya zai tafi sai yayin da ta murda ƙofar za ta fito. Ta gaji da rarrashin Jummalo da take kuka tana Allah ya isa. Don haka sai ta fito ta je ta karɓo magani. Da sauri ya matsa ya bata hanya ta fito. Anti cikin mamaki ta kalle shi ta ce, "Kaftin, yaushe ka zo? Kai da kake fama da kanka?" Tambayar da ta yi masa ya kasa amsawa sai dai da idanu da ya bi ta. Wani irin kunya ya lulluɓe shi, don har ita kunyar ta yake ji. Fahimtar haka da ta yi yana tsaye ya riƙe hannunsa a ƙirjinsa. Anti ta tausaya masa sosai, domin tuntun ta gane ya kamu da sonta sosai. Gashi abin da ya faru wanda ita a yanzu Jummalo tsanar shi take yi ma. "Ka shiga mana, ai ta farka." "No anti, zan koma kawai," ya furta tare da juya. Gabansa ta sha cikin damuwa, gani yadda ya canza kamar ba kaftin ba. "Please ka shiga ka je ka duba matarka," ta furta masa tana nuna masa hanyar. "Anti, ina jin kunyar ta, ba zan iya ba, domin ban yi mata adalci ba." "Ko menene ya riga ya faru, kuma kai ne mijin Safiya, dole ta bi ka. Don haka Ka zama jarumi, ka nuna mata abin da ya faru. Kowane ma'aurata haka suke. Domin na san a shekarunta ba za ta rasa sani ba. Ra'ayinta na son soja, wannan ganin damar ka ne, in ka so ka bar ta tai, don tana ƙarƙashin ka. Kar ka nuna mata ka aikata laifin da zai ba da ƙofar ta raina ka. Ko ma mai kai mata, Allah ne ya baka damar haka. Shiru ya kasa cewa komai, domin a yadda zuciyarsa take cike da kunyarta, sai ya ji wani irin girma da soyayyarta. Kamar ba shi ba ne jarumi Aliyu da yake isa da takama, har yake hura mata hanci yana kiranta da kasama, yau gashi ta zame masa tamkar zaki, domin ko tana ta yi sai ya ji zuciyarsa ta buga da sauri. Mamakin yadda ya yi sake ƙaunarta ta yi masa da baibai yake, wai yau shi yake fargabar haɗa idanu da ita? Yau shi ne da ya ji muryarta zuciyarsa take masa buguwa 80 har ya kasa saita tunaninsa. Abin da ya faru da ta cewar bashi a cikin hayyacinsa, amma a yadda ya same ta da budurcinta, hakan ya ƙara mata wani kima da matsayi, ya ƙara jin sonta da ƙaunarta a cikin zuciyarsa. A halin yanzu kamar mai ciki wacce take a duniya da lahira yake. Yana jin in har Jummalo za ta yi masa mummunar fahimta game da abin da ya faru, zai iya sakinta. Amma kuma ya yi wa zuciyarsa adalci, domin yanzu babu wata mace da yake jin ƙaunarta bayan ita. "Please ka shiga mana," Anta ta ce masa a ganin yana tsaye yana ta saƙar zuci. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu ji ya za ta kaya tsakanin kaftin da Jummalo da taɓar zaki na. Za mu ji ya za ta kasance dai. Wani irin hukunci Jummalo za ta yi? To, ga dai kaftin ga Jummalo, masu sauraro. An sha romo ba a cikin hayyaci ba. Mu je zuwa. Bisalam.